Kwanakin baya akwai jawaban da ka fito kai akan abin da ya shafi kiɗa. Bayani kai a matsayin karatu.
Na gane na.
Sai wani ɗan Ƙadiriya, Malam Abubakar ɗan Umma. Sai kasance wannan jawaban da kai sun saba da shi abin da ya fahimta matsayin addini. Yana ganin za a yi kiɗa, yana ganin za a yi kaza. Ya fito zai maka martani a matsayin cewa ka ce ba za a yi kiɗa ba.
Kaji ko kaji ka.
A madadin ya takaita da iya maganganunka da kuma abin da yake da alaka da hujjojin da ka kawo, ko ya raddi, eh haka ne, a na yadda, a ban yadda ba. Malam sai ya hau kanka ya fara ɗauko hatta cikin magabatan kai na ambata. Ai wane ma yayi mandiri, ai wane yayi kaza. Har ka fito kake inkari akan cewa kai a ba gidan aka hana ka kiɗa.
A gidan aka hana kiɗa.
Ya fito ya ƙara yin kalmomi akan sha'anin gidan. Wasu ma suka fito suka dinga cewa ai kenan ana koya mutane wani abu daban kuma ana yin wani abu daban a gefe. Wannan duka sun faɗa mun ji. To amma ni wani abu ne da ya zo min kaina, malam. Sai na ga musamman shi ɓangaren Malam Abubakar ɗan Umma. Menene ya bambanta ka da kai da Malam Bazu?
To, Malam Bazu, na gane ba tambayar.
Ba gane tambayar ba.
Malam Bazu da ya zo shi ma ya inkari.
Kai lokacin da kai magana akan kiɗa, ya yi kishin Kadiriya, ya fito ya mara.
Na gane.
Yanzu Malam Bazu ya zo ya inkarin amfasu.
Zikirin sama'a ba zuwa kake ka yi alola ke niyyar zuwa zikiri ka tafi da niyyar cewa daman shi ka zo yi ba. A'a, su dinga oh, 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 mm, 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 mm. Ko ka ji ana, hmm, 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 ha. Wannan baka san sanda kake kaiwa ba, kuma sanda kake faɗar wannan kai ma in an dawo aka ce me kace baka sani. Saboda haka yin sa a hayyace ba a haka sharaɗinsa yake ba.
Me yasa bai fito ya yi wa Malam Bazu martani ba kai ya maka? In dai kishin da gaske ne na addini ne, na ɗariƙa ne, me yake keɓewa na ban da wani? Abu na ɗaya kenan.
Gaskiya ne.
Abu na biyu, me yasa lokacin da ita shi maka martani ya shigo da magabatan ka ciki? Alhali kai ne kai magana ba magabatan ka ba.
Atu.
Malam Bazu yanzu in sun zo za su masa martani, la'alla in za su nuna kishin.
Eh, in za su nuna kishi.
Za su masa martani, shi ma za su shigo da nasa magabatan, ko abin dama kasuwar buƙata ce?
Malam, abin da ka gane, wato ni abin da
Abdul Jabbar kafin Malam Bazu ya taɓa yin magana akan Amfasu shi ma. Ya ce malam nasu ma bai ma yadda ma da Amfasun ba, yana dab da hanawa Allah ya karɓi rayuwarsa.
Ina son ku sani, da malam ya ƙara tsayin rai dab yake da ya hana tsallan nan ma. Me musa wannan ai?
Wanda wannan magana ita ce Bazu ya zo ya karfafe ta. Amma malam kaga har yanzu bai su fito sun taɓa shi ba, ballantana su goya magabatansa irin yadda suka yi maka.
Eh, na gane.
Sannan abu na biyu, Malam Bazu ɗan gidan malam ne. Abdul Jabbar ɗan gidan malam ne. Sun yi maganan cewa malam bai san da zaman Amfasu ba, yana malam da hana. Abubakar ɗan Umma wace magana ya faɗa akan Amfasu shi kuma? Tasa shi kuma sai ta saba da tasu su kuma.
Kwarai ƙwarai. Wallahi.
Su maganan shi sai ke maganan ma tofi aka yi masa ba.
Kai wato.
To yanzu a cikin wace zaka ɗauka?
Wannan maganar ta tofi ɗin nan malam ta munana. Ta munana.
Kar ka mata kowace irin fassara.
To, ƙyale ta, na ƙyale.
Ka yi haƙuri. Ka gane?
Amma ta munana.
Amma abin da nake faɗa, yan gidan ga nasu abin da suka faɗa. Kai ɗan karera ga naka. Wanne za ka karɓa? Da kanin ɗan gida na agola.
Kaga na ɗan gida za a karɓa.
So
Kai wannan ka zo cin abinci ne a gidan fa.
So
Kai fa cin abinci ka zo a gidan.
Duk abin da zai fitar da mutane, duk abin da zai fitar da mutane daga rudani, malam, kalmomi biyu da zan faɗa na ƙarshe.
Dan raba danni ne.
Abubuwa biyu da za su mai da mutane kan abin da ya kamata shine komawa sunnar manzo Allah.
Wallahi shi ne.
Ɗan uwa, mu yi haƙuri da soye-soyen zukatanmu.
Wai malam, na san da muke cewa muna son
Duk abin da kake ji na kai kana da ra'ayi kaza, kana da buri kaza, kowa yana da irin nasa ra'ayin da nasa son zuciya. Amma abin da yake magance son zuciya, yake magance damuwa, shine bin gaskiya. In gaskiya ta zama alkibla, to in ka dace da ita zaka bi ta, in baka dace ma da ita ba zaka bi ta, to sai kaga an haɗu an yi tafiya guda ɗaya. Wannan wace ce gaskiya? Ita ce sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu na biyu, malam, akwai shubhar da waɗansu suke yaɗawa cewa duk izalarka, duk wa'azinka na abu sunna, ba kai saka hana ɗariƙa ba.
Haka shi ma ɗan ɗariƙa, duk sukarsa ga Izala, duk faɗansa da Ahlus Sunna, bai isa ya hana Izala ko da sunna ba. Ma'anar wannan maganar shine kowa ya kyala kowa. Za ka ga wancan jabar abin da yake faɗa da makamantansu.
To malam.
To ƙarƙashin wannan kan kai comment, na san kana da magana.
Ina da magana.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaki kafirai.
Ya yake su.
Amma har yayi wafati akwai su ko ba su?
Akwai su, akwai ragowa.
Har zuwa yau akwai su ko ba su?
Har yanzu akwai.
Yanzu shikenan sai a daina da'awar a zo a shiga musulunci?
To ai Allah ne ya tabbatar, ya ce huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min.
To tunda Allah ya tsara za a rayu a haka, wannan yana nufin shikenan to kada a yi wa'azi akan abu?
Ina, ina, ina.
Yanzu mazinata har yanzu akwai su.
Akwai su.
Duk wa'azin da za a yi, wani sai zina.
Sai.